Yake so ne waɗanda suke masu imani. Muna zaton mai iya yiwa ne kusancinka da Allah ya sa Allah ta'ala yake jarraba ka. Na biyu, magana akan addu'a. Akwai addu'o'i da suka tabbata a sunna kaman guda uku da ake neman kariya daga bashi ko biyan bashi. Zan baka wacce tafi sauƙi din, shine hadisi na riwayar Tirmizi rahmatullahi alai, hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, da wani bawa ya zo ya same shi akan an masa mukataba, an rubuta shi an ce in ya kawo kuɗi na kaza da kaza za a yanta shi, sannan kuma bashi ya masa yawa a kansa. Sai wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu complain, ya kawo kuka gare shi. Hadithin iya cikin Sunan na Imam Tirmizi, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta shi a cikin Tirmizi hadisi na 3563, cewa wannan bawan Allah ya zo ya samu manzon Allah ya ce ga halin da ya samu Ali ibn Abi Talib, ce ga halin da nake ciki. Sai Sayyidina Ali yake ce masa, to ina maka albishir, zan baka addu'a wacce manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ba mu. Ya ce in bashin da ake binka ya kai girman dutsen Sair, Jabalu Sir, babban dutse ne, in bashin ya kai wannan, kamar a yanzu ka ce in bashin da ake bin kama ya kai biliyan 20, to in Allah ta'ala ya yadda za ka samu ikon biyan wannan bashi din. Sai karantar da shi wasu kalmomi takaitattu da cewa me kenan? Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Zan maimaita: Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Zan ƙara maimaitawa: Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Ma'anar shine, ya Allah, ka wadatar da ni da wadatarka. Allahumma kfini bi halalika, Allah ka wadatar da ni da halal ɗinka daga barin haramun ɗinka, sannan ka wadatar da ni da falalan da ke wurinka, ba sai na je na kaskantar da kaina a gaban wani ba. Wannan su ne kalmomi ɗin. Ya Allah ta'ala, ka buɗa mini, ka isar da ni da halal ɗinka, ba sai na nemi haramun ba. Ya Allah, ka azurta ni daga falalarka, ba sai na nemi taimakon waninka ba. Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa ya ce manzon Allah ya ce musu sallallahu, in bashin da mutum ya ci ya kai girman dutsen Sir, in Allah ta'ala yadda zai samu hanyar ikon biyan bashin. Amma da sharaɗi, idan kuma kana karanta addu'ar sai ka tashi ka nemi halal ɗin. Sannan na biyu kuma ka yi niyyan biya ɗin, don ba gagara biya ba ne a waye gari kana da naira 100,000 ana bin ka bashin naira 10,000 kuma ba za ka iya biya ba, saboda akwai masu wannan siffar. Abin da ka mallaka ya ninka abin da ake bin ka bashi 10, amma ba za ka iya biya ba. Wannan kuma mutuwar zuciya ce da kuma rashin godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma son banza a ciki. Amma in dai zuciyarka kana son biya, to insha Allah ta'ala Allah ta'ala zai baka ikon biya. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Malam, Allah ya jikan mahaifanka da na Alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, Alqur'ani ya yi mana bayanin cewa an tanadar wa maza wasu mataye a aljanna. To malam, mata wanda suka mutu ba su yi aure ba, su ma an tanadar musu da wasu maza ne a aljanna? Daga mai ƙaunarka Nasiru Bello Abubakar Albani. Akwai littafi na Shubuhatin Nasara Haulal Islam, wanda wani malami da Misira ya rubuta, sunansa Walid Kamal Salman. Littafi ne mai muhimmanci akan shubuhat na nasara akan musulunci. A mujalladi na farko, juzu'in farko, namba na 149, ya kawo maganganun malamai da ke tabbatar da cewa in mace ta rasu ba ta yi aure ba, a lahira Allah ta'ala yana ba ta zaɓin ta zaɓi abin da take so. In tana son miji ne na duniya wanda ya rasu bai aure ba, ta ga wani matashi da ya rasu a can sai ta ce wannan take so, to Allah zai bata. In kuma namijin aljanna take so wanda bai taba zuwa duniya ya san matsalar duniya ba kwata-kwata, So by implication bai taɓa sabon Allah ba. In shi take so, shi ma Allah ta'ala zai bata. Ya kafa fatawan ne dogaro da ayoyin Ƙur'ani da suka bayyana ɗan aljanna bayi da iyaka, kuma tafsirin sahabbai da dama suka tabbatar da haka. Min babil misal, Allah ta'ala ya ce lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Duk abin da suke so aljanna akwai, sannan muna ƙara musu. Wannan zai zama cikin Suratu Qaf aya ta 35. Ya ce kaga wannan an ce waladaina mazid, lahum ma yasha'una fiha. Idan abin da take so namijin duniya ne a aljanna, sai Allah ya duba wani saurayi sai a bata ta zaɓi wanda take so a cikin samari. In kuma tana son namijin aljanna, a'a, wannan dan duniyan nan bana buƙata wanda ya je duniya, na fi sha'awar wanda daman ko duniyar bai leka ba, wanda yake aljanna, to shi ma sai a bata. Saboda me? Ya shiga cikin ai lahum ma yasha'una fiha. A aljanna ba a tilasta mutum yayi abin da baya so, abin da take son shi za a mata. Ya kuma ƙara kafa hujja koda da maganar da Allah subhanahu wata'ala yake yi a cikin kan yan Qur'ani, wanda duka sun shiga ciki: innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wannan zai zama wani sura Fussilat aya ta 30 da 31 da 32. Muhallu shahid, kaga nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, kuma walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, kuma nuzulan min ghafurir rahim. Lakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku yake kwadai yake sha'awa za a ba ku shi a aljanna. So da wannan malamai da dama, duk da Sheikh bin Baz rahimahullah da aka tambaye shi irin wannan sai ya ce wallahu alam, shi dai ya san dan aljanna za a ba shi duk abin da yake so. So da aka masa tambayar bai amsa ba sai ce wallahu alam, amma dai abin da ya sani duk wanda ya shiga aljanna, namiji ko mace, abin da yake buƙata shi za a ba shi. So da haka magana mafi inganci, duk abin da take so in ta je can shi za a mata tanadi. In tana so da samu saurayin duniya shikenan, in ma mai mata uku take so a duniya a ƙara mata ta yi ta huɗu. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce don Allah don annabi a isar min wajen malam. Ana cewa don Allah ne, shi bauta na Allah ne ko? Insha Allah muna ga girman manzon Allah, muna son sa, muna ƙaunarsa, muna masa biyayya. Duk duniya ba wanda ya kai shi daraja, amma dole mu tsaya a iya inda ya karantar da mu, babu daɗi babu ragi. In ana roƙo don Allah ake roƙo. Wallahu ta'ala alam. Don Allah malam ina son ka, ina ƙaunar ka wallahi. To ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani la, aban tissue paper a nan ba yago. Ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani la, Allah da kake so na don shi ina roƙon ya soka. Ina son ka fiye da yadda nake son kaina. Babbar magana, babbar magana. Wallahi ina fatan wata rana mu haɗu. To ina roƙon Allah ta'ala ya mun baiwa da gamuwa da kai na ganka. Ina roƙon Allah alhayyu alqayyum, wannan bawan Allah mai wannan takarda, Allah ka bani ikon gamuwa da shi. Malam Ibrahim, kun san sunansa? Ok, kuna da namba ko na wayansa? To kaga ni ban ma san sunanka ba, da ai sai a rubuta mun sunan nasa. To Allah ta'ala ya saka da ni ma ina so in ganka, ai ba wanda bai son gamuwa da masoyinsa. Insha Allah ni ma ina son ka don Allah. Allah ya sa gabanin watan Ramalana ya kare na ganka. Insha Allah ta'ala. Da Allah dan lalo mun shi. Wallahi ina fatan wata rana dai mu haɗu, ni ma ina fatan haka. Tambaya ta ita ce, muna sallah a saman stairs sai aka ɗauke wuta, ba ma jin liman, yaya za mu cika sallanmu? Babbar magana. Wa zai iya bashi fatawa? Lajinatu da'ima lil buhuthil ilmiya a mujalladi na 6 namba na 149 sun amsa tambayar daidai wa daida. Wanda ya fara bin liman sallah ba a kammala sallah ba kuma ya zama tsakaninsu da liman ya yanke ba sa jin juna, sai suka ba wa fatawar harshe a cikin jerin gwanon fatoyinsu. Na farko misali suka ce in sallar juma'a ce, a ka'ida an baka ji za ka ɗan jira kaɗan, misali a karatu ne ka ɗan jira shi minti 1 2 Babu wani alaman wuta ta dawo, babu wanda suka ɗaukaka sauti iso zuwa gare ku. To a lokacin suka ce sai ka ci gaba da sallan ka kai kaɗai, ka kaddara kaman kai kaɗai kake sallah. Idan a magariba ne an yi raka'a dai, sai ka ci gaba da ta biyu, ta uku, kai sallama. Idan kuma an yi raka'a biyu ne a magariba, sai ka yi kammala ta biyun ka shiga ta ukunka, sai ka kaddara kai kaɗai kake sallanka. Amma ana so ka ɗan jira ɗan kaɗan ko al'amarin zai daidaitu. Ba a ba da iyaka ba, kai dai ka duba ɗan gwargwadon lokaci da zaka jira. Suka ce a wajen cika sallan yakan saba daga sallah zuwa sallah. Idan kaman sallar Juma'a ne, an yi raka'a ɗaya, a ta biyu sai haka ya faru, suka ce sai ka ƙaro ɗaya, raka'a biyu kaɗai, sai ka yi sallama. In kuma raka'ar farkon bai yi da ku ba, ba a yi ruku'i ba, a karatun farko ne kawai yana cikin Fatiha sai kuka yanke, ba kwa jin komai, a nan suka ce a babin larura sai ku yi raka'a huɗu ba raka'a biyu ba. Siffa ta uku kuma shine kuna bin liman ɗin sallah, shikenan yana raka'ar farko a sallan isha sai ya yanke muku, kuka jira wuta bata dawo ba, babu wanda ya ɗaukaka, sai ku ci gaba da yin sallah. Kuna ci gaba da yin sallah, misali ka yi raka'a biyu, uku, sai wuta ta dawo, sai ka ji liman yana tsaye yana karatu, kuma kai ma kana tsaye misali, sai ka ci gaba da bin sa. Da aka yi raka'a ta huɗu a isha, an zauna za ka yi tahiya, sai ka ga shi ya miƙe. In kai ka miƙe, taka ta nawa ne? Ta biyar. Shi kuma liman mai yiwa tasa a lokacin ita ta huɗu zai karo ko ma ta uku. Suka ce sai ka zauna a tahiyan ka ci gaba da binsa, amma sai ka zauna har sai ya kammala sallar inda ya tsaya, ya zo ya yi tahiya ya same ka, in yi sallama sai ka sallame. Amma za ka zauna ka jira shi a wannan halin. In ka ci gaba, ka ci gaba da salatin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko yin addu'a, saboda ya halatta a yi addu'a a tahiyan ƙarshe musamman. To a nan za ka jira shi har sai ya zo ya same ka, in ya sallame kai ma sai ka sallame. Wallahu ta'ala a'alam. Arama ya iso. Insha Allah za mu tashi a darasi na shida, Suratul Baqara, a Suratu Ali Imran, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama, daidai kan aya ta nawa? Ina ga kaman aya ta 86 ne ko? Haka ne, insha Allah. Bismillah aram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات، والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم، لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا، فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Jazakumullahu khaira. Kaifa yahdillahu qauman, ta yaya za a yi Allah ta'ala ya shiryar da mutane, kafaru ba'da imanihim, wanda suka kafirce bayan imaninsu, wa shahidu annar rasula haqqun, kuma fa sun amince da cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gaskiya ne.
Waja'ahumul bayyinat, kuma ayoyi bayyanannu sun bayyana gare su. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Lalle Allah ta'ala bai shiryar da mafiya yawan mutane azzalumai. Dalilin saukan wannan aya, kamar yadda Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ya kawo cikin Aljami li ahkamil Qur'an, asar daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu an, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai masana Qur'ani, wato alarammomi da gwanaye da gangaren na wancan zamanin, radiyallahu anhum. Ya ce dalilin saukan wannan aya shine anna rajulan aslama thumma irtadda. Wani mutum ne zo ya musulunta, wanda a tarihi ya bayyana cewa yana cikin mutane ne a ainihin ahlul kitab. Ya musulunta, bayan lokaci sun martadda, kuma sai ya fita a musuluncin. Thumma zahaba thumma lahika bi shirk, sai koma cikin shirka. Bayan ya je ya ɗanɗana shirkan, sai ya ga kai, ai gaskiya musuluncin da ya bari shi ya fi dacewa. Ka san me dalili? Wani lokaci ba ka gane darajar abu sai ran da ka rasa shi. Mafiya yawa a yanzu, wallahi azim, ba mu san daɗin musulunci da tsadansa ba, don mun same shi ne a bulus. An samu musuluncin a araha, shi yasa muke underrating addini a wurinmu. Har ka ga wani akan duniya zai bar addininsa, wani akan mulki zai bar addininsa, wani akan mace zai bar addini, wata akan miji za ta bar addini, wani akan wata 'yar ni'imar duniya, wanda ma a duniyar ma ita wannan ni'imar la tusmin wa la tughni min ju'in, akan wannan za a bar addini. Me dalili? Saboda arahan ya addini ya zo mu a cikin araha ne, wato mun same shi kaman a gado. Babanka musulmi ne, kakanka musulmi ne, kakan babanka musulmi ne, babarka musulma ne, mamata musulma ne, babanta musulmi ne. To the extent that saboda mun gaji arahar addinin, ba ka tuna ma yaushe ka fara koyon ruku'i a sallah ko sujada, saboda ka tashi ɗakin babarka tun baka iya rarrafe ba ake sallah a wurin. A nan aka fara koya maka sallah. Tun baka san sallan ba kake kwaikwayon yadda take yin sallah. Ba haka muka tashi muke yi ba? Ba wanda ya ga, duba tarihin Salmanul Farisi radiyallahu an, wanda suka wahala gabanin su samu addinin. Ran da ya samu aka ce, "Waye babanka?" Ya ce, "Anabunul Islam, abil Islami la abal li siwahu idza iftakharu bi Qaisin aw Tamimi." Yace babana, mahaifina shine musulunci, ni ba ni da uban da ya wuce musulunci. In kuna alfahari da kabilarku ko da yarenku ko launin fata, ya ce mu da musulunci muke ji, don da shi Allah ta'ala ya kuɓutar da mu kuma ya ɗaukaka mu. Ba ka iya jin daɗin musulunci sai ka gane duk wata ni'ima a duniya bayan addinin ne. By implication, kana nufin za ka iya haƙura da duk wata ni'imar duniya don addininka. Ran da ka ajiye addini don ni'imar duniya, to ka nuna wannan ni'imar duniya ta fi addinin ne. Dole ka amince addinin ya fi komai tsada a wurinka. Abdullahi ibn Abbas ya ce wannan bawan Allah sai ya yi ridda, sai ya tafi wajen mutanensa. Da ya ƙara ɗanɗana shirka sai ya ce, kai, gaskiya musuluncin nan ya fi. Sai cewa wasu na kusa da shi da Allah su tambayi manzon Allah, hal lahu min tauba, shin yanzu idan ya tuba Allah ta'ala zai karɓi tubansa? Sai Allah ta'ala ya turo da waɗannan ayoyi: kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdil qaumaz zalimina, har kan inna Allaha ghafurur rahim, tun daga aya ta 86 har zuwa ta 89, ayoyi guda huɗu. Sai aka sauko da waɗannan ayoyi guda huɗu. Waɗannan ayoyi guda huɗu har da na biyar a ciki da na shida, har mu je mu kan aya ta 91, suna da karantar da mu matakai na tuba a musulunci. Bari in ba mu su a taƙaice gabanin mu shiga karatun. Ina fatan in ana karatun mu gane matakan tuban. Allah ya kira tuban mutane gida uku a wurin. Tuba na farko shine mutumin da ya yi laifi, ko ya yi ridda, ko ya fada wani shirka, ko ya aikata wani babban sabo, sai ya gane girman laifin, ya tuna girman Allah, sai ya yi nadama. Don asar ɗin Ibnu Abbas ya ce wannan bawan Allah ya yi nadama na abin da ya sai ya yi nadama. Idan ya yi nadama sai ya tuba, in musulunci ne ya dawo, in shirka ne ya nisance ta, in wani sabon Allah yake kamar shan giya sai ya tuba ya daina, yana cikin halin lafiya sai ya yi nadama ya tuba ya dawo, to shi wannan Allah yana karɓan tubansa. Sai na biyu, mutumin da ke sabon Allah Yana ko na shirka ko na yin ridda ko wani babban abu wanda ke bata ayyuka, sai ya ƙi tuba, sai ran da ya ga cewa zai bar duniya, ajali ya zo masa, babu wata dabara, sai ya ce kai yanzu bari in tuba. Sai ya tuba don me? Don zai bar duniya. A wannan wuri ƙur'ani ya ce tubansa Allah baya karɓa. Sai na uku, wanda yake cikin kafircin ko shirka, shi kuma bai ma tuban ba har ya mutu akan wannan, shi ba za a ce Allah bai karɓan tubansa ba. Don menene? Don bai tuba ba. Sai dai a ce shi kuma Allah baya karɓan fidiya daga gare shi, ba a karɓan fansa. Shine babu wani abun da zai bayar a lahira ya fanshi kansa daga wuta. To kaga waɗannan su ne matakai uku. Mataki abun yabo shine na farko. Duk laifin da muke wa Allah, babba ne ko ƙarami, kar mu duba ƙanƙantan zunubin, mu duba girman wanda babu mu ya samar da mu ya yi mu, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ko umarnin babanka ka saba da ya haife ka, yayi kake ji in kai ɗa ne mai ladabi? Balle Allah da shi ya halicce ka, ya halicci babanka da babarka, ya ba ku lafiya, ya muku baiwa da imani da addini. Wannan shine na farko. Amma na biyu, jinkirin tuba. Shi yasa Malam Abdurrahman Al-Akhdar ya ce innahu min alamati shiqa. Allah ya ji kansa. Ba a jinkirin tuba. In dai ka gane laifi ne, kar ka ce to sai next week, ko kuma bari in bari sai bayan Ramadana sai in tuba. A'a, ba a haka. Kana tunawa a lokacin ake so ka fara tanadin tuba, kuma ka fara process na tuban. Don kana fara process in tuba, ka shiga cikin tuban ne. Mafhum? Tayyib. Don haka sai Allah ya ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim. Ta yaya Allah zai shirye da mutane? Kaifa a nan wurin menene hukuncinta a nahawu? Asali lil istifham ne, amma malamai suka ce wal istibad a nan wurin shine lil istifham wal istibad, wato alamar tambaya ce, bayan kuma tambaya din ana nisantar da abin da ake tambaya na aukuwansa. Wato abin da aka tambaye ka akwai kalubalantanka, kuma ana bayyana maka yiwuwansa. Ba a ce ba zai yiwu ba, sai dai yiwuwan iya da tsananin wahala. Don haka ɗayan biyu ne, ko ya zama yiwuwan korarre ne, ko kuma ya zama in ma ya yiwu to yiwuwan yana da wahala. Me dalili? Saboda a musulunci a ka'ida, in mutum bai gane musulunci ba ko bai shiga ba, musulunci ya fi sauƙi a kansa don bai taɓa shiga ba akan wanda ya shiga ya fita. Me dalili? Duk wanda ya shiga musulunci ya fita, in kaga ya shiga ya fita, daman ba ya shigo don ya yi addinin ba ne. In ya shigo don ya yi ne, wallahi azim, ba wai addini ba ko tsarin rayuwa, duk duniya ba a yi tsarin rayuwa mai fasalin addinin musulunci ba. Shi fa tsarin musulunci, ko da babu wuta babu aljanna a lahira, in ana so duniya ta aminta ta zauna lafiya, a kare haƙƙin kowa, a yi adalci, a yi komai, wallahi ya dace mu yi addinin musulunci ko da ba sakamako a lahira. Don babu wani tsarin rayuwa, complete way of life, a duk duniya da aka tsara kamar tsarin addinin musulunci. Ko da babu sakamako, babu system da ya kare haƙƙin kowa kamar addinin musulunci. Ya kare haƙƙin musulmi, ya kare haƙƙin wanda ba musulmi ba, ya kare haƙƙin dabba. A wannan addinin mu fa dabba ma haƙƙin ta kararre ne. Ba fa maganan fundamental human right ba ne, fundamental animal right ma akwai addinin musulunci. Dabba da ka sani haƙƙin ta kararre ne, tunda akan zaluntar kuliya an tafi wuta, akan taimakon kare da tausayinsa an je aljanna. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kaifa yahdillahu qauman. Anan Allah shine fa'ili, qauman din shine maf'ulun bihi. Ta yaya Allah zai shiryar da mutane ba'da kafaru ba'da imanihim, wanda suka yi ridda bayan imaninsu? Ai akwai abin mamaki, wanda bai shigo addinin ba in ya kyamata ana ba shi uzurin jahilci, amma duk wanda ya shigo ya gane kyan addinin da daɗinsa da ɗanɗanonsa da zumarsa da madararsa kuma ya fita, to gaskiya daman ba ya shigo don ya zauna ba ne, munafurci ya kawo shi. Amma babu mai shiga wai don ya zauna kuma ya fita in ya ɗanɗana addini ɗin. Mafhum? Tayyib. Wa shahidu anna ar-rasul haqqun, kuma suka shaida cewa ar-rasul haqqun, lalle wannan manzon gaskiya ne. Wane manzo kenan? Me dalilin cewa manzon Allah ake nufi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan aya? Ai a ka'ida ba ka kiran suna ko nickname Ko title sai bayan ka kira mai sunan. Amma har a yanzu da muka fara ba kira sunan Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam a cikin jerin kafin da muke. To ya aka kuma aka ce annar rasula haqqun? Malamai suka ce dalili shine in annan din ba a kira musu kai tsaye ba. Aran ma yana so ya duba ko? To bismillah, ka duba ka nuna mu ina aka fada. Na ba shi dama. To ai ba wani, to ai wannan ko ba kira sunansa ba ko a nan? Ai a nan din ma ba kira sunan, bari a ishara inda an kira sunan ne ko a nan ai kaddarawa kai. Kuma a nan din ai mun ce in ka ɗauko qulu amanna ka hada mu ma mun shiga ciki, ko mai karanta Qur'ani ya shiga ciki. Ba a kira sunan ba amma sai aka ce annar rasula, lalle manzon. Malamai suka ce dalili shine su al-yahudu wan nasara a cikin littafinsu sun karanta siffofinsu a cikin Attaura da Linjila. So da haka idan abokin zance ya fahimci wa kake fada ko baka kira suna ba ana ganewa. Wannan kuma hikimari shine dan hujja ta tabbata a kansu. Yanzu misali da na shigo nan, Gwani Abdullah ban kira sunansa ba, cewa ne aran ma bai iso ba. Ai aran ma ba sunansa ba ne, title ne. Amma kun gane ko ba ku gane ba? Kun gane, don kun san wa yake zama ya ja baki. Amma ban ce Alaramma Abdullahi Abba Zaria ba, kawai sai na ce Alaramma bai iso ba, bari a amsa tambayoyi gabanin ya iso. Sai aka miƙo min tambayoyi sai na fara karantawa. Ai kaga da gangan na ki faɗan komai, na ce muku bai zo ba don me yiwu a karatun mu shiga ciki. Sai aka ce annar rasul haqqun, sun karanta a cikin littattafan su. Aran ma ba mu misali.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Ula'ika. Jazakumullahu khaira. Wannan misali da aran ma ya ba mu yayi ma'ana matuƙa da gaske. Darasin da nake so zai iya fita a cikin aya din. Alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyal ladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وأزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Zai zama cikin suratul Araf aya ta 157. Muhalli shayi kaga alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyya. Anan ya fito ko bai fito ba? Kaga ar-rasul annabi kuma al-ummi. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Sun same shi cikin Attaura da Injila. Tunda sun karanta sun sani, ba buƙatar sai an gaya musu sunan. Shi yasa yake cewa Qur'ani sai ya ce kaga kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna rasula haqqun. Ai sun shaida shi gaskiya ne. Wannan al din wani al ne? Ar-rasul din. Ana kiranta al-ahadiyya ne az-zihniyya. Zihiniya shine ba a kira abin ba, amma kai da aka kira title din kai sai ka kaddara mai abin sai ka wuce. Shine a zihin naka kawai, a tunaninka sai ka bijiro. In na zo gaban ku na ce Rasulullah, ai za ku gane ba nake nufi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tare da cewa an turo annaba da dadan mai dalili dan shine aka turo zuwa gare mu. Mafhum? Tayyib. In na zo na ce aran ma bai iso ba, ko kuma na ce na yi magana da aran ma jiya a dare misali, ba kuke fahimta?
Tare da akwai alarmomi da yawa a Najeriya, amma zihininku, tunaninku zai hakaito muku da wanda ya fi kusanci da ni a karatu, sai ku hakaito. Shi ne ake kiransa al'ahad az-zihni. Shine ko ba a kira suna ba, sai aka saka ma'arifa, aka ce al, shine definite a turanci. To kai sai kai aiki da hankalinka ka gane wanne ake nufi. Shine wa shahidu annar rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat. A ƙa'ida a nan malamai suka ce akwai hazifi. An ce kawai bayyanannu sun zo musu. Me ake nufi bayyanannu? Suka ce akwai al'ayat albayyinat. Sai ka kaddara ka ce wa ja'ahumul ayat albayyinat, ayoyi bayyanannu. Don bayyanannun nan ai siffata wani abu yake yi. Abin da yake siffata kuma shine me? Shine al'ayat. In ka ce al'ayat albayyinat a nahu ya zama me da me kenan? Ya zama annatu wal man'ut. Kaga al'ayat shine mai a turanci me kenan? Shine ainihin, kaga asali shine na farko shine subject din, na biyu kuma a matsayin noun ne. Albayyinat din kuma shine adjective da yake fassara noun din. Kaga waja'ahumul bayyinat, sannan ayoyi bayyanannu sun zo musu. Malamai suka ce me yasa aka ce kuma albayyinat? In ka ɗauki al'ayat ko ka ɗauki albayyinat, a ka'ida namiji ne ko mace? Mace ce. Albayyinat ai jam'u muannath salim ne. Ayatun ƙwaya ɗaya, ayat jam'u muannath salim. Albayyinatu guda ɗaya mufradi, albayyinat jam'u muannath salim. A ka'ida jam'u muannath salim ai fi'ilinsa na madi yakan zo da ta ne marbuda a ƙarshe ta ta'anifi, sai a ce kaman ja'atuhumul bayyinat. Amma anan ba a yi ba. Qur'ani yakan ce ja'at ɗin, kuma wani lokaci ce ja'ahumul bayyinat. Akwai ja'atuhumul bayyinat. Wa zai bani misali a Qur'ani ja'atuhumul bayyinatu? Ko sai arama da kansa? Ustaz Isa, zaka nemo ne? Kana bugawa kenan go? Yana sacin. Kanan nasu ummatan wahida. Allah ya maka albarka. Ka samu guda ɗaya. Bismillah arama. Ka same ta anan, za ka samu ɗaya cikin Bakara aya ta 213. Bismillah. Kanan nasu.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Jazakumullahu khaira. Allah ya saka da alkhairi. Muhallu shahid, kaga a nan wurin sai don ka ɗauki cikin kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bayna nasi fi ma ikhtalafu fi wa ma ikhtalafa fi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fi. Kaga muhallu shahid, ja'atuhumul bayyinatu. Anan kuma aka ce ja'ahumul bayyinat. Kaga shi fa'ilin duka ɗaya ne, amma a can ya ce ja'at, a nan ya ce ja'a. Ba shi kaɗai ba ne. Za ka yi ƙara ɗaya ƙur'ani a ran isa?
Tilka rusulu faddalna.
Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Bismillah.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين.
Shahid, wannan zai zama Bakara aya ta 253. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Muhallu shahid, kaga min ba'di ma ja'at humul bayyinatu, kaga a nan ma ja'at humul bayyinatu, amma a nan aya ta 86 sai ce ja'ahumul bayyinatu. Mun samu guda biyu ko? Akwai ƙari ko babu? Eh? Na? To, muna da misalai da dama, waɗannan biyu dai sun wadatar, kada cinye mana lokaci. Muhallu shahid akwai wannan, in ka je Nisa'i ma akwai yas'aluka Ahlul kitabi, a nan ma za ka samu ja'atuhumul bayyinatu. So muhallu shahid shine darasi fa'ida nahawiyya a wurin shine in ka ce min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, wannan ga duk ɗalibin nahau bayi da iskali a ciki. Inda yake da iskali din shine ja'ahumul bayyinat. Akwai dalilai biyu ko ɗayan biyu. Dalili na farko, idan ya zama ita kalma asuluha mu'annasa ce, amma abin da take wakilta a wurin shi muzakkar ne, to ya halatta a kira ta ba sai an kira alamar ta'anifi a fi'ilin ba. Idan bayyinat, ababen da aka rinjayar din, ayoyin da suka bayyana maza ne, to ko tunda ta wakilce su, kaga kenan ba sai an kira mace bin. Misali, fiyayyen halitta aya ce na Allah, muzakkar au mu'annas? Na biyu, al-islam, muzakkar ko mu'annas? Na uku, al-qur'ani, muzakkar ko mu'annas? To ka kula, manyan ababen gaba dai ai muzakkar ne. To tunda su ne ayat bayyinat, shikenan ko ba a sa wannan ba yayi. Na biyu kuma malamai suka ce idan aka raba tsakanin fi'ili da fa'ili, wani abu ya shiga tsakani, to ya halatta ka kore alamatu ta'anis a fi'ili madi din. Ai kaga an ce min ba'di ma ja'at hum ɗin nan ya shiga tsakani. Hum bi ma'ana fusila bainal fi'il wal fa'il. To tunda an raba fi'ili da fa'ili ba su haɗu ba, an sa hum tsakani, zaka iya cewa ja'ahumul bayyinat. Inda sun haɗu sai ka ce ja'at al bayyinat. To a lokacin babu hum, sai ka saka wannan alama na ta'anifi din. An fahimta da kyau? Wallahu ta'ala a'lam. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ta'ala bai shiryar da mutane da suke azzalumai, haka ake fasarawa a Hausa, amma ya fi dace a ce yana da wahala Allah ya shiryar da su, saboda ana samun wasu azzaluman Allah ya kaddara shiryar su da dama an samu. So kore wannan din ba yana korewa na har abada ba ne, cewa yana da wahala Allah ya shiryar da mutane azzalumai, don kaifan nan istibadiyya ne kuma istifhamiyya ne. So da aka fassara da cewa bai shiryarwa, bayan mun ga kafirai sun karɓi addini, mun ga azzalumai sun zama adalai, mun ga maciya amana sun zama masu riƙon amana, akwai su da dama a tarihin duniya. Kula ga wannan sai mu ci yana da wahala waɗanda suke azzalumai su shiryu, bi ma'ana adadin masu shiryuwan kaɗan ne idan ka kwatanta da misalin wanda ba sa shiryuwa. Mai yiwa masu shiryuwan ba su wuce 1 cikin 100 ba, ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko abin da ya kama da haka. Kaga kenan kaɗan ne adadin. So da aka kore shiryansu gaba ɗaya bai dace ba, sai dai a nuna cewa adadinsu da suke shiryuwa ɗin ko kuma yiwuwan shiryuwansu abu ne da yake mai matuƙar wahala, amma ba korarre ba ne. Don haka wallahu la yahdil qawma zalimin, iya da wahala Allah ya shiryar da azzalumai, ba baya yiwuwa ba ne, amma da wahala a shiryar da su. Saboda me? Saboda suna zalunci, musamman masu yin zalunci sun san zaluncin zalunci ne. To wannan sun fi wahalan sha'ani, Allah ya kare mu. Na'am.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Ula'ika jaza'uhum anna alaihim la'anatallahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Ula'ika, masu waɗancan siffa da aka kira a bayan, kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat, masu wannan siffa, sai Allah ya ce ula'ika, masu wannan siffa da aka kira, anna alaihim, akwai a kansu. Kalmar ala ɗin nan, malamai suka ce abin da Allah ya ce akwai a kansu nan sun cancanta ne, ba zalunta su aka yi ba. Shi yasa aka ce anna alaihim, istihqaq ne, sun cancanci wannan abun. Wani abu ne? La'anatallahi. Shine me?
La'antar Allah ko tsinuwar Allah ta tabbata a kansu. Duk mutumin da ya gane gaskiya ya karɓa kuma yadda ita ya ce shi barna yake so, ta al'amari ya lalace. Shi yasa Allah ya ce to waɗannan masu wannan siffa, anna alaihim la'anatallah, lalle a kansu akwai tsinuwa da la'anta ta Allah. Na biyu, wal mala'ika, da mala'iku da muka kira siffofinsu a bayan nan. Ta yi kaga mutanen sun shiga uku. Allah ya tsine musu, mala'iku su tsine musu, kuma wannasi ajma'ina, dukkan mutane na ƙwarai ma suna tsine musu. Kalmar ajma'ina me yake describing? Malamai suka ce ajma'inan nan tana koma kan mala'iku da kan mutane. Don haka sai ka ce ula'ika anna alaihim la'anatallahi wal mala'ikati ajma'ina wan nasi ajma'ina. Shi Allah shi kaɗai ne wa da hula sharika la, don haka baka sa ajma'in. Sai ka ce tafsirin ula'ika jaza'uhum anna alaihim, ula'ika jaza'uhum anna alaihim la'anatallah wal mala'ikati ajma'in wan nasi ajma'in. Kalmar jaza'uhum kuma yana nuna mana cewa menene sakamakon aikinsu aka musu, shine mai al'adala bil uquba, a yi wa mutum adalci amma da azaba da punishment. Saboda me? Saboda aikinsa ya jawo masa. Ula'ika jaza'uhum anna alaihim la'anatullah wal mala'ika wan nasi ajma'ina. Duk wanda aka ce Allah ya tsine masa, to a ƙa'ida wallahi al'azim da a duniya da a lahira baya samun mai taimakonsa. Ko zai iya samu a ma?
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Wannan misali ne mai kyau zai zama cikin Suratul Nisa aya ta 52. Allah ta'ala yake cewa me kenan? Ula'ika alladhina la'anahumullah wa man yal'anillahu falan tajida lahum nasira. Masu wannan siffa haka sai ce ula'ika, kamar yadda ya zo a nan, ula'ika jaza'uhum anna alaihim la'anatallah. A aya ta 52 da aran mai kayan yanzu a Nisa'i sai ce ula'ika ladina la'anahumullah, waɗannan su ne wanda Allah ya tsine musu. Wa may yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Duk wanda Allah ya tsine masa ba za ka samu mai taimakon sa ba a duniya da a lahira. Am lahum nasibun minal mulk, ko suna da wani rabo na mulki ne da sa suke tunanin za su yi abin da suke so Allah ya bar su? Babu shi. Allah iya tausayin mu fiye da yadda iyayenmu Allah ya ji kansu suke tausayin mu. Allah iya da jinƙai fiye da yadda uwa ke jinƙan ɗanta. Wa ma'a zalika ya ce ula'ika jaza'uhum anna alaihim la'anatallah. Kai ka san laifinsu ya kai girma, ya kai iyaka. Allah ta'ala ya kare mu daga la'anta. A ka'ida na usulubin Qur'ani, duk aikin da Allah ya la'anta a kansa to haramun ne. Bayan haramun ne iya cikin almubiqat. In a hadisi kaga an yi tsinuwa ko aka ce manzon Allah ya tsine ko Allah ya tsine, in dai zan baka shawari in zama consultant ɗinka fi sabilillahi kyauta, wallahi duk aikin da aka ce la'anallah ko la'ana rasulullah, ko me zai faru kar ka aikata shi. In dai tsinuwa ta zo aka ce Allah ya tsine ko fiyayyen halitta ya tsine, ga hadisan sun fi shurin masaki, ga ayoyin, in yau zan tona za ka ga abubuwa da dama musulmai na aikatawa. In dai zan baka shawara fi sabilillahi na mai ƙaunar ka don Allah, duk aikin da tsinuwar Allah ta shiga ciki ko tsinuwar fiyayyen halitta ta shiga ciki, don Allah ka nisance shi, kuma ka mai da shi addu'ar ka, ya Allah in ma za mu yi kuskure, ya Allah ta'ala kar ka ba mu ikon yin kuskuren abin da ka tsine wa ko manzon ka yi tsinuwa a kansa. Allah ta'ala ka kare mu daga waɗannan ayyuka. Na'am.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Khalidina fiha, za su tabbata a cikin wannan la'anta ɗin. Tabbata a cikin la'anta, malamai suka ce tana nuna mana cewa kenan in mutum ya tabbata a la'anta shine wuta zai je shi. Ka'ida kenan, tabbatuwa cikin la'antar Allah da la'anta ta fiyayyen halitta siffa ce ta masu tafiya wuta. Musamman wannan aikinsu Ya tabbatar da mutuwa akan haka babu kokonto, me aikata wannan aiki wuta zai je. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat. Ai ka san wanda yayi wannan aiki siffa ce ta yan wuta. So da haka khalidina fiha, suna tabbata a la'antan dalilin wannan zunubin, sai kuma su yi tazarce zuwa ga ina? Zuwa ga wuta. Shine abin da ayar ke nufi. Don me dalili? Don Allah ya ce la yukhaffafu anhumul azabu. Kaga tunda aka ce la yukhaffafu, ba a sawwaka azaba. Azabar a cikin la'antan take ko a wuta? A cikin wuta ne asalin azaba take ciki. Tunda an ce azaba, to wannan iya nuna cewa za su tabbata a cikin wuta ne. Mafhum? Tayyib. Don haka khalidina fiha, la yukhaffafu sai zo a fi'ili mudari'i mabniyun lil majhul don a nuna girman azabar. Ita lahira, wutar lahira, ka'idanta azabar yau yafi na jiya, azabar gobe yafi na yau, azaban jibi zai fi na gobe. Wato ita ma tana ƙara training and retraining. Azabar ta ƙaruwa yake, fatar ɗan wuta kuma jin zafin wutan ƙaruwa yake yi. So kenan kaga ai bala'i ya tabbata. Ita wutar ba wai tana nan static ba ne. Ita wuta duk wuce wuni ɗaya idan ya wuce, zafinta da azabar ta ƙaruwa yake yi. Kuma mala'ikun da ke kanta nan da aka yi describing ghilazun shidadun, su kuma ɗabi'arsu kullum suna ƙara experience ne. Burinsu a duniya a ce musu ga maƙiyin Allah su masa azaba. Ba su da tausayin mai sabon Allah, ba su da tausayin wanda ya shiga wuta. Kai tsakaninka da Allah kana tausayin kaza? Yanzu ka je gidanka baka sayi kazar buɗe baki ba, iyalinka ta cire kuɗin ta sayi kaji biyu ta maka pepper soup na zabi ko na kaji ko na agwagwa, abin da kake so. Ka taɓa buɗe kwano kaga kaza ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya faru haka? Wannan ba da ranta aka yanka ta ba. Ka taɓa yi? Ai kada ga kazan sai ka ce alhamdulillah. Amma fa ka san wata halittar Allah ne ta bar duniya, kai kake alhamdulillah. To idan baka ji tausayin kaza ba, baka ji tausayin rago da ka yanka alayya ba, baka ji tausayin ragon suna ba, ta ya za a yi mala'ika gilazin shidadun ya ji tausayin dan wuta? Kai ka tambayi kanka. Duk inda ka ga an kawo nama sai ka kana murmushi kai kadai kamar wanda ya kwana a banki. To su ma mala'iku haka. Shi sa Allah ya ce la yukhaffafu anhumul azab, ba a sawaka musu. Kai ba a sawaka musu. Qur'ani ya bayyana a ayoyi da dama ko sun roki saukin nan Allah ba zai yi ba. Ba mu misali ƙwaya ɗaya Qur'ani a ramma.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Wannan zai zama cikin Suratu Ghafir aya ta 49 da ta 50. Ayoyi ne guda biyu. Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina fin nari li khazanati jahannam. Waɗanda suke cikin wuta suka gaya wa masu gadin wuta, su ne jama'ar da ke ƙarƙashin mala'ikan wuta Maliku. Za su kalli waɗannan rundunar mala'iku da ke gadin wuta cewa ud'u rabbakum yukhaffif anna yawma min al'azab. Ku roƙa mana Allah a sawwaka mana ko da wuni ɗaya mana na azaba. Don Allah a ba mu wuƙen ƙwaya ɗaya a wutan nan mana mu huta, ƙwaya ɗaya kadai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azab. Me ake gaya musu? Qalu alam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat? Shin manzanninmu ba su zo gare ku da bayyanannun ayoyi ba? Qalu bala, suka ce eh sun zo. Qalu fad'u, sai a ce ku yi ta addu'a, amma fa addu'ar ba ta da amfani. Ku yi amma wallahi ba za a amsa ba. Dan Allah akwai tashin hankali da kai wannan? Kana abu kuma ka san ba za ka yi nasara ba kuma a ce ka ci gaba da yi. Fad'u wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. In za ku tabbata kuna yi ba za a amsa muku ba. Kaga muhallu shahid, wa qala alladhina fi an-nari li khazanati jahannama ud'u rabbakum yukhaffif anna yawma min al'azab. Amma ba za a yi ba. Shi yasa Qur'ani ya ce khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azab.
Ashe takhfifin da aka ce ba za a sauka musu ba, su suke roƙon alfarma a ba su wuƙen na kwana ɗaya a wuta kada ya ishe su, ya zama ranar babu aiki a wuta, kowa ya huta. Aka ce ku roƙan ku ci gaba da yi, amma ba za a amsa muku ba, saboda addu'ar kafirai na cikin bata ne. Allah ta'ala ya kare mu daga bata. Kuma ya ce walahum yunzaruna, sannan baya ga haka ba za a musu mai ba jinkiri ba. Wato su 'yan wuta daga an gama hukuncin shiga wuta take ake shiga da su wuta. Wato ka iya cewa daga gama masa hisabi zuwa shiga wutan babu sakan guda ɗaya. Ita wuta automatic ne, shi sa aka ce walahum yunzaruna. In shiga aljanna ne ana shirya fareti da mala'iku za su zo su yi layi su jira 'yan aljanna, Allah ya sa muna ciki. To za ka ga ana fareti yirin za a karɓi manya, Allah ka sa muna ciki. Shine za ka ga ana salamun alaikum bima sabartum, irin wannan faretin ake a riƙa tarbanku. Amma 'yan wuta babu wannan, su daga an kammala take suke shiga ciki, ba ma wani bayanin wani bayani ko a ce bari ku je lounge ku jira. Ka san mai tafiya a jirgi sai ya je lounge ko? To wallahi su ba su da wannan. Aran ma duba cikin suratul Zumar, wasiqal ladina kafaru.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Tafaddal.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Sannan wasiqal ladhi.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Jazakumullahu khaira. Muhallu shahid da nake so ku kula da shi a cikin ayoyin da aran ma ya karanta, ku ɗauki aya ta farko, ita ce cikin Zumar aya ta 71. Ku ƙetare na 72, ku ɗauki ta 73. Aya ta 71 ta ce wasiƙal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha, sai aka ce me? Futihat. Kaga ba a ce wa futihat ba, hatta idza ja'uha futihat. Amma idan ka ɗauki ta 73 sai aka ce wasiqal ladhina taqaw ila hatta idza ja'uha wa futihat. Kaga a kafirai ba a ce wa futihat ba, hatta idza ja'uha futihat. Malamai suka ce take ake budewa. Amma masu imani kuma wasiqal ladhina taqaw ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat ɗin nan ya ishara dan lokaci da ake samu a karɓe su, mala'iku su tarbe su.
Amma da farko da ba a ce wa futihat ba, Ibnu Uthaymin rahimahullah ke cewa saboda take ake shiga wutan, ana gama hisabi mutum zai ji shi a cikin wutan. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan, Allah ya kai mu aljanna. Yanzu da Allah duba ayoyin aljannan nan, wasiqal ladhina taqaw ila aljannati zumar hatta idza wasiqal ladhina taqaw rabbuhum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum. Don Allah wannan baka ji daɗi ba ciki? To ƙa'ida aljannan nan kaman yanzu ne. Saboda me? Saboda kullu man mata qamat qiyamatuhu, ana rasuwa kiyama ta zo wa mutum. Wajibi ne mu bi Allah don ya ba mu aljanna. Duk abin da ke kawo la'anta yana kai mutum wuta, mu nisance shi. Allah ta'ala ya kare mu daga wuta. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.